Ruwan makamai ne da ya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa mutanen da suka fito daga arewacin Najeriya a baya-bayan nan. Kama daga jagorancin hukumar alhazai ta ƙasa zuwa hukumar PTDF wanda ke tura matasan Najeriya karatu ƙasashen ƙetare ta amfani da rarar kuɗaɗe da gwamnati ta samu a harkar man fetur, zuwa hukumar NCC mai sa ido kan harkokin sadarwa da hukumar ICPC mai yaƙi da rashawa a Najeriya. Dukkaninsu shugaba Tinubu ya damƙa su ne a hannun mutanen Arewa. Sai dai a cewar Mahadi Shehu, wanda ya jima yana zargin gwamnatin Tinubu da fifita ƙabilar Yorubawa a wajen raba mukamai, waɗannan naɗe-naɗe ba su gyara ƙyamar da Mahadin ke zargin Tinubu da nuna wa mutanen Arewa ba.
Wannan shi ake ce ma fargajaji. Ya riga ya yi ma Arewa ɓanna, ya riga ya kassara mu. Idan ka haɗa wa'annan mukaman guda uku, guda uku ba su kai matsayin mukami ɗaya ba da ya baiwa waccan ƙaramar yarinya wadda aka ce an ba ta ma'aikatar tsugunar da mutane da yaƙi da talauci da yunwa da fatara. Wannan batara ta kuwa ce. Kuɗin da ke ƙarshen ma'aikatar kaɗai-kaɗai ya linka linkin ba linki fiye da linki 100 na wa'annan ma'aikatan gaba gaba ɗaya guda ɗayan ka haɗa. Ai ya riga ya mana aibi. Kuma in ka auna don ya ba mutane guda uku, kafin ba mutane guda uku, sai da ya ba mutane 49 'yan jinsin Yarabawa manya-manyan mukamai, wanda in ka haɗa abin da suke kwance a kansu na dukiya, suna riƙe da fiye da kishi 70% dukiyar Najeriya. Akwai sauran naɗe-naɗe fiye da 1,370 wa'anda za a yi nan gaba a cibiyoyi daban-daban na gwamnati. Amma ko da ɗauko siye gaba ɗaya wa'annan sauran mukamai ba mutanen Arewa, wallahi wa'annan mukaman guda 40 da ya tara da ya ba jinsin Yarabawa da sauran mukamai da ya bayar wanda ake ma Arewa kisan gilda da su, wallahi ba za su kai darajar wa'annan ma'aikatan ba. Mu dai gani muke baya ƙaunan mu, baya son mu, baya yin mu. Saura da bi mun bashi da fitowar rana da faɗuwarta.
Sai dai gwamnatin Tinubu ta ce babu adalci a cikin wannan fahimta ta Mahadi Shehu. Abdulaziz Abdulaziz da ke magana da yawun shugaba Tinubu ya ce zafin shan kaye a zaɓe ne ke sa irin su Mahadi Shehu sukar gwamnatin ta APC.
A masu yin wannan magana, gaskiya ina ganin na farko dai ba su da adalci, na biyu kuma suna azarbaɓi ko kuma shiga makaɗi da rawa. Domin magana da ake yi ta appointment, na farko idan ka ɗauka a ministoci kaɗai a arewa, musamman arewa maso yamma tana da, ko kuma arewa gaba ɗaya in ka ɗauke ta, yankin arewa tana da mafiya rinjaye na ministoci. Sannan kuma a arewa maso yamma ma nan ne ba a inda a Najeriya ake da ministoci har 10, sai arewa maso yamma inda muke da ministoci guda 10. Misali, ka duba harkar ilimi tana hannun 'yan arewa, harkar tsaro tana hannun 'yan arewa, harkar aikin noma gaba ɗayanta tana hannun 'yan arewa. Ka duba harkar lafiya ma, babban ministan lafiya ɗan arewa ne. To duk waɗannan baya ga kuma wasu mukamai na yau da kullum da ake ta a bayarwa, shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa wanda bai rabe ma aka sauke aka ɗora wani namu na arewa. To duk waɗannan ba za ka hana ɗan adawa wanda shi har yanzu bai fita daga zugi da raɗaɗin a faɗuwa zaɓe ba, ba za ka hana shi waɗannan ƙorafe-ƙorafe da neman magana ba, wanda mu gaskiya muna ganin cewa ma ba mu da lokacin da koyaushe za mu yi ta maida musu martani akan abin da ba shi da hujja. Domin in ka duba a zahirin gaskiya, wannan magana kawai surutu ne da ƙoƙarin neman laifi a inda ma babu shi.
Duk da cewa tun a zamanin mulkin mallaka ne dai manyan ƙabilun Najeriya suka fara nuna wa juna rashin amincewa a wajen rabon mukami, har yanzu matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a cewar Ibrahim Baba Shatambaya, malamin jami'a da ke sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya.
Wasu mutane daga wasu ɓangarorin ƙasar nan suna ganin cewa wannan ba adalci ba ne, wannan shi zai ba wani ɓangare na ƙasar nan samun damar cin gajiyar tattalin arziki fiye da wasu ɓangarori wanda yake ba mutanen su ne a wannan matakin ba. Musamman wannan ya fi samun damuwa musamman yanzu da ake ganin cewa kusan kowane ɓangare na ƙasar nan yana da ƙwararru wanda za a iya naɗawa a mukamai daban-daban. To babban dai matsalar da ake fuskanta shine A wannan tunani da shugabanni ke da na tabbatar da cewa sun ba da mafi yawancin gurabu a gwamnatocinsu ya zama da cewa mutane ne daga ɓangaren su, wannan ba zai haifar da haɗin kai ba, ba zai haifar da zaman lafiya ba, kuma zai ci gaba da kawo tsoro da rashin yadda tsakanin ɓangarori daban-daban na ƙasar nan.
A yayin da masu adawa da salon naɗe-naɗen gwamnatin Tinubu ke ci gaba da matsa mata lamba, masu sharhi na aza ayar tambaya akan shin mutanen Arewa suke son gani a shugabanci ko da ba za su iya taɓuka wani abu ba, ko kuwa mutanen da za su kawo ci gaba a Najeriya? Tunda a baya an ba wa 'yan Arewa mukamai masu gwaɓi, kuma ba a ga wani ci gaba ba. Masu sharhi dai sun zura ido su ga waɗanda shugaba Tinubun ya naɗa mukamai daban-daban za su tabbatar da zargin 'yan adawa na danne yankin arewacin Najeriya a wajen zuba ayyukan gwamnati, ko kuma za su bai wa mara kunya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.